Da suka yi bayani akan maganar sallar la'asar. Mutum ya jirkinta sallar la'asar ya kai ta har rana ta faɗi, manzo Allah ya ce wannan mutumi kamar yayi asarar iyalinsa ne gaba ɗaya da dukiyarsa, saboda tsananin muhimmancinta. Ba a so a yi ta ba a kan lokacinta ba, duk da dukkan salloli Allah ya ce hafizu ala salawati, dukkan sallah ana umarni mu kiyaye, amma saboda muhimmancin da sai Allah ya daɗa ware ta kuma maimaita ta ce was-salatul wusta, da sallar tsakiya. Wa qumu lillahi qanitina, ku yi tsayi a kanta, ku tsaya kuna masu tsoron Allah, khashi'ina zalilina, kuna masu tsoronsa, kuna masu gaskantar da kanku akan yin sallah, kuna masu bin dukkan abin da Allah subhanahu wata'ala ya umarce ku da shi akan sallah. Sallah ba ƙaramin muhimmin abu bace. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mana as-salatu imadaddini, sallah ita ce ginshikin addini, faman aqamaha faqad aqama ad-dina, wanda ya tsaida ita ya tsaida addinin shi. Wa man dayyaha, wanda ya tozarta ta, faqad dayyaha wa huwa kama dayyaha adya'u, kamar yadda ya tozarta ta shi ya fi tozartuwa fiye da yadda ya tozarta sallar. Ma'ana Allah subhanahu wata'ala sai ya tozartar da shi fiye da yadda ya tozarta sallah. Sannan malamai masu hikima suna gaya mana cewa as-salatu fi waqtiha, sallah akan lokacinta ma idan ka guje ta za ta zo tana ƙara. Inna salata la tashtaki wa taqulu fi awqatiha, da kanta take gaya mana a cikin lokutanta, Allahu yal'ana tariki, Allah ka la'anci wanda ya banni. Hakika sallah ba ƙaramin abu ce. Hadisi manzo Allah ya gaya mana cewa alfarqu bainal muslimi wal kafir, mafi bambancin tsakanin musulmi da kafiri shine sallah. Idan mutum baya sallah shi da kafiri babu bambanci. Ka ce Allah ɗaya ne ka yarda da shi, amma da ya kawo maka a cikin sharaɗin imani ya ce mana wa iqamis salati, ko rukunan musulunci ga sunan, wa ita zakka, tsai da sallah, ba da zakka, wal hajji, duka. Saboda haka idan baka yi ba bambancin ka kai da kafiri babu. Ka kafirta da sallah ba ka yin ta, ka yi ridda, sai ka zo ka yi tuba. Za a nemi tubanka sau uku. A hadisin manzo Allah ya satabu salasan wa illa qutila, idan baka yi ba a kashe, in ka tuba ka dawo shikenan. Kuma a cikin hadisi mun ga babu abin da ya halatta, jinin mutum ya halatta ne kawai idan ya yi kisa a kashe shi, amma shi ma idan ya ridda kuma ya ƙi yin sallah shi ma gashi nan sai a kashe shi idan ya ƙi ya yi tuba ya dawo kan hanya. Allah subhanahu wata'ala ya sanya mu muna masu tsaye da sallah, muna masu yin ta kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya umarce mu da yin ta. Allah subhanahu wata'ala ya ce fa in khiftum farijalan, ko qumu lillahi qanitina, ku tsaya kuna masu tsoron sa, kuna masu khushu'i, kuna masu sassar da kai, ku yi sallah yadda Allah ya ce. Fa in khiftum farijalan aw rukbana, idan kuna cikin tsoro to za ku taho da kafafuwan kuna, ku tafi da kafafuwan ku ne, ko kuma akan dawakai kuke, ko akan raƙuma, ko akan jakai, dukkan abin da kuke kai to anan ma za ku yi sallah. Saboda muhimmancin ta Allah bai ɗauke mana sallah ba, har a cikin jirgi za ka yi sallah. Idan direba yana tafiya ya ki tsayawa kai sallah, a cikin mota ma za ka yi sallar ka. Duka inda Allah ya ce fa aina ma tawallu fa samma wajha Allah, duk inda ka fuskanta to ka nufi Allah a cikin zuciyarka, ka yi sallah ba tare da ka bar lokacinta ya wuce ka ba. Amma za mu ga akwai sallar matafiyi, za ka yi ƙasaru kuma za ka iya yin haɗa sallar. Salatu ta'khiri za ka yi ƙasar ta'khiri ko kuma taqdim. Idan da azahar za ka yi tafiya za ka iya yin sallar la'asar. In ka ga dama za ka iya jirkinta azahar sai ka haɗa ta da la'asar. Wannan sharaɗi ne na tafiya. Ad-daruratu tubihul mahzuratu. Allah subhanahu wata'ala ya kuma cewa wazkurullaha kama allamakumullah. Wa Allah ya ce fa idza amintum, idan kuka samu aminci, kuka samu tsaro, to ku tuna Allah, ku ambaci Allah kama allamakum, kamar yadda ya sanar da ku ma lam takunu ta'lamun. Ku gode masa, ku ambace shi, ku ɗaukaka sunansa kamar yadda ya sanar da ku hukunce hukunce wanda duk da ba ku san su ba. Allah sai ya sanar da ku abin da ba ku sani ba, to ku gode masa, ku gode wa Allah. A nan salloli akwai zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam za mu ga sallar yaƙi, ana yin sallar yaƙi, wasu su taho su yi jam'i, wasu suna gadi. Idan kuka zo kuka yi sallah raka'a biyu sai ku fita, sai wasu su zo sai a ci gaba da sallah, in mai hudun ce sai a ci gaba, sai a ƙarasa sallah. Wannan duk situation ne na rashin aminci, saboda kada abokan gaba su zo su far muku, su lalata al'amuran ku, su karkashe ku, su ɗebi dukiyoyin ku, su ƙwace muku kayan yaƙi.
Su samu ganima da kukan kuma. Allah subhanahu wata'ala sai ya sauka da manzo sallallahu alaihi wasallam wannan yanayi na sallah. Amma Allah ya ce idan ku samu aminci to ku ci gaba da ambatansa, ku ci gaba da tunawa da shi kamar yadda ya sanar da ku hukunce-hukunce na shari'a wanda ba ku kasance kun sani ba. Allah ya ci gaba da cewa aka dawo kan maganar wanda aka mutu aka batta ko aka bassu, mata ne, biyu ne, uku ne. Allah ya ce wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan, yana gaya mazaje waɗannan da aka mutu aka bassu, wasiyatan li azwajihim, ya zama dole ne matan mazajen nan kafin su mutu su dinga barin wasiya, mata'an ila al-hawli ghairi ikhraj, a riƙe matan nan a gidajensu har tsawon shekara ɗaya ba tare da sun fita ba, a kula da su da ciyarwarsu da tufatarwarsu da dukkan wasu al'amura na bukatunsu daidai gwargwado. Fa in kharajna, idan suka ƙi zama a ciki, suka zauna suka ƙi zama su shekara, fala junaha alaikum, babu laifi akan ku fi ma fa'alna fi anfusihinna, daga abin da suka aikata akan kawunansu, min ma'arufin, waɗanda ba su kauce wa shari'a ba, wallahu azizun Hakim. Wannan aya malamai sun yi bayani, musamman salaf, manyan malamai salafu salih, cikin su manyan sahabbai da malamai na kusa-kusa sun yi magana akan cewa wannan aya mansuha ce, is an abrogated verse, an goge ta da waccan wacce ta ce a zauna wata 4 da kwana 10. Da ka'idar iddar shekara guda a zauna ba za a fita ba, za a bari dama wasiya, in na mutu magada su kula da matata ko da matana shekara guda, a ci da su, a shayar da su, ba za su fita ba tsawon idda shekara guda. Amma idan abin ya wuce, in ka wuce shekara shikenan ka fita daga idda, za ka je ka yi abin da kake so wanda bai keta shari'a ba, a yi kwalliya, a fita, a neman kuɗi, a yi wannan, a yi wancan. Malamai suka ce wannan ayar mansuha ce, an goge ta da waccan wata ta ce wata 4. Allah ya taƙaita tsawon zaman shekara, aka taƙaita shi da wata 4 da kwana 10. A cikin Alƙur'ani Allah ya ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw misliha. Ba ma goge wata aya ko mu shafe ta sai mun zo da mafi alkhairi ko kuma kamanceceniyarta a cikin Alƙur'ani. Kun ga wannan waccan da ta zo mana ta wata 4 da kwana 10 ta fi alkhairi akan wannan ta shekara guda. Za a iya dankare ka a cikin gidan shekara guda, an ba da wasiyar a riƙe ka, a baka abinci, a kula da kai, amma ba za ka samu wannan kulawar ba. To kaga in kana so ka bi dokar Allah subhanahu wataala za ka zauna a cikin takura, a cikin wahala. Amma idan aka ce wata 4 da kwana 10 nan, cikin yardar Ubangiji nan da nan sai a ga wata 4 da kwana 10 ta yi, ka fita ka kiyaye dokokin Allah, ka nemi halaliyarka, abin da Allah subhanahu wataala ya baka ka kula, ka kula da 'ya'yanka. A wannan zamani Allah hakimun alim, dukkan abin da Allah ya yanke shi hikima ce da shi kuma masanin komai. Allah ya yi wannan domin za mu ga zamanin ya lalace a yanzu, za a mutu a bar marayu, an ba da wasiyar ma ya aka cika, bare ba a ba da wasiyar ba. Wani mahaifin ya mutu ya bar dukiyar, sai a samu wani ya zo kawai kwashewa ike, kwashewa ike. Akwai wata rasuwa da muka gani a ƙauye ne ma ba a birni ba. Wallahi zaman makokin yaro ɗaya mutumin ya mutu ya bari, yana da hali a ƙauyen ma a hali yake, ya yi mutuwa accident, ya mutu aka kwashi gawarsa aka kai aka yi suturarsa, amma a zaman makokin yan uwansa da suke ciki ɗaya kayan uban yaron suke sakowa suke zaman makoki, manyan rigunansa suke sakowa suke yin zaman makoki saboda ya mutu ya bar dukiyar. To wannan ce za a yadda a zauna a ce shekara guda an dankare ka a cikin gida? A to Allah duk abin da yana da hikima a kansa, duk abin da Allah ya yi mun gani a sunayensa alhakimu, babu abin da babu hikima a cikinsa. Allah ya sa mu dace. Walil mutallaqati
An karanta ne. An karanta.
Walil mutallaqati mata'an bil ma'rufi haqqan 'alal muttaqin.
Zalika za mu tashi.
Allah ya ce ga waɗanda aka saki, kulawa ta tufatarwa da shayarwa ta zama dole ne bil ma'rufi, da kyautatawa ta hanyar shari'a, haqqan, haƙƙi ne akan wanda suke tsoron Allah. Shi Allah duk abin da zai saka, zai saka hukunci na gaba ɗaya. Sallah duk gaba ɗayan mu aka ce mu yi sallah, azumi duk gaba ɗayan mu aka ce mu yi zakka, ba a ce duk gaba ɗayan mu yi zakka ba, sai wanda Allah ya ba zakka, ko sai wanda Allah ya ba dukiya ya ce ya yi zakka. Wanda Allah ya ba dukiyar ma sai da aka tantance, aka ce me lokacin da zakkar ta zama diyu a kanka shekara ɗaya, kana da dukiya kafin shekara dukiyarka ta salwanta, Allah subhanahu wataala bai dora maka zakka ba.
Kana da dukiya amma tana hannun mutane, kana bin basussuka, Allah bai ɗora maka zakka ba. Kana da dukiya, kana da miliyan 1, zakka ba ta hau kanka ba. Idan lokacin zakkar ya yi, zo a yi kwambatin dala ne to naira a ga meye nisabinta. Idan nisabi bai kai ba, kana da dukiya nisabin zakka alal misali a ce miliyan 1 da kaza, amma yanzu har miliyan 2 ya kai saboda faɗuwar darajar naira, miliyan 2 da wani abu. To in kana da miliyan 1 da rabi, in miliyan 1 kake da ita da 900, zakka ba ta hau kanka ba. Hikimar Allah subhanahu wata'ala bai ɗora maka ba sai abin da ya ga zai yi daidai da yanayinka, sai kuma abin da ya ga hikimar a kansa take. To duk abin da Allah ya ɗora a kan bawa ya san zai iya shi, kamar yadda ayoyi suka yi ta faɗa. Allah ya ce wannan ciyarwa da shayarwar da za a yi wa wacce aka saki haƙƙi ne akan masu tsoron Allah. Wanda suke da tsoron Allah su kaɗai ne za su yi haka. Wata ma za a sake ta da 'ya'ya ba a kula ba, ta ɗauki 'ya'yan ta tafi da su, ya manta, an sauke masa nauyi. Dama ba dan Allah yake zaune da ita ba da 'ya'yan nata, ya bar ta shikenan. Ta je iyayen da ya bawa ya suka bashi ya ƙwaya ɗaya, ya maida musu biyar ko shida. Wannan babban rashin tsoron Allah ne. Domin gashi can Allah ya ɗora maka dukkan abin da za ka yi na 'ya'yan nan naka, kai ya ɗorawa. Suna tare da kai, ba sa tare da kai, kai ya ɗorawa. Daman riƙo wannan daban ne, riƙon su. Ya za a baka riƙo, wannan shari'a za ta tantance a ba da riƙo ko kar a bayar, za ta tantance shekarun da yaro zai koma wajen uba idan an yi saki da yadda za a yi riƙon nan. Duk wannan shari'a ce za ta shimfiɗa, kuma ta riga ta yi a cikin hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam da an bayyana mana. Saboda haka sai a tafi gun alƙali ya bayyana al'amuransa idan an kasa fahimtar juna a kai kan daidai yadda ya kamata a yi. Allah ya ce kazalika.
كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce alam tara ila alladhina kharaju kadhalika ba ta baya kadhalika yubayyinu Allah.